Kamar iri na, ban yadda da maganar consensus ba, don consensus baya cikin tsari wanda talaka yake so. In ni na yadda, mutane za su danne ni, sun danne ni, sun yadda, magoya bayana za su yi tunanin abu guda biyu zuwa uku: ai da an bani dukiya na janye, ko kuma an bani wani abu wanda ya sa na janye. To wa'annan abubuwa ba za mu yarda da shi ba. Da yawa ana kallon su da duk waɗanda suka janye, ana gani kamar an ɗauki dukiya ne an ba su don su janye, ba don suna so ba. To magoya bayan su ko shi bai isa controlling nasu a general election ba, because suna ga ya sayar da mandate nasu, za su je su zaɓi wani jam'iyya ne. Maimakon ana tunanin APC ta yi nasara, sai kasance ana tunanin APC kuma gashin tana losing seat da ya kamata ta samu. To wannan akwai hatsari a ciki. Yanzu misali kamar mu Adamawa, zan bada misali. Ana ce wai akwai presidential wannan list candidate wanda shugaban ƙasa zai turo candidate na list na 'yan takara. Na ce to mu jira mu gani shugaban ƙasan ya aiko. In babu gaskiya, mu jira mu gani shugaban ƙasan ya aiko. Daga bayan fara cewa a'a, zone namu kamar insecurity, ba za a yi primary ba. Sai na fashe da dariya, na ce zone namu insecurity yana nan, yan takarar gwamnoni na Adamawa gaba ɗaya kowane local government sun je sun kwana sun yi tour, insecurity bai hana su ba. Mu mun je mun yi kusan sati 3 a wajen mu, insecurity bai hana mu zama ba. Sauran jam'iyyun gaba ɗaya suna primary ko kuma sun yi primary na shugabanni, an yi primary na shugabannin jam'iyya, insecurity bai hana ba. Zaɓen senator ne ake tunanin insecurity zai hana. Na ce bismillah, gwada mana, ga fili ga doki. Mu abun da muke kira, muna kira ne ga jam'iyya da kuma shugabannin jam'iyya su yi ma jam'iyyar adalci. Ba mu za su yi ma adalci ba, su yi ma jam'iyya adalci. Yawwa, in sun yi ma jam'iyya adalci shine in an ce a yi consensus, sauran sun amince bisa yarda da aminci da kuma abun da suka gani, it's okay. Wanda ba su yarda ba, a je a yi zaɓe, wanda Allah ya bawa, wallahi za mu yi shi. Amma ɗauki ɗaura, kar su yi tunanin cewa suna haifar ma jam'iyyar ɗa mai ido. Ba su haifar ma jam'iyyar ɗa mai ido, don duk yawanci in ka tsaya ka duba, wa'insu ana tirsasa musu, wa'insu ma sun sayi form, ba su san ma an yi consensus ɗin ba. Sai a fita kawai a ce ai ga wanda shugabanni suka zaba. Ina aka taɓa yin adalci irin wannan? Wannan ana so a rusa jam'iyya ko kuma a gina jam'iyya? Ni fa ina tare da wani ɗan takara wanda yana fitar da dukiyansa, wallahi yana ba mutane, mutanen ba su san cewa da shike ba su sani ba. Ina zaune a gefe, amma duk wanda ya karɓi dukiyar mutumin nan yana roƙon su fa, ku taimaka ku yi mini don Allah, ku fidda ni kunya. Wallahi suna karɓan dukiyan suna fita, suna ce wallahi sai dai ku je ku yi sasanci, amma mu kam sai mun kada shi. Kuma sun kada ɗan takaran. To me amfanin sa? Kada a manta fa, Jonathan yana da kuɗi, yana da dukiya, yana da gwamnoni, yana da ministers, yana da advisors a Najeriya. Buhari bai da gwamna ya kada shi. To kada mu dinga tunanin me ya faru a baya don mu yi darasi. Amma abun da jam'iyyar APC ta ɗauka yanzu, in ka ga muna magana nan, muna son jam'iyyar ne don kada ta faɗa cikin hatsari. Wanda ba ruwansa ba zai magana kan irin wannan ba. Kar ta dinga ɗaukan wuƙa tana soka ma cikinta, don wannan ɗaukan wuƙa ne mutum ya soka ma cikinsa. Ba mu yarda da consensus ba, kuma za mu tafi zaɓe. In an yi mana adalci, mu yi ma jam'iyya adalci. Shine gaskiyar magana. Ba na fargaba wai kamar ina takara da wani ko gwamna ne ko menene. No right na wani in takara da kowaye. Na farko kenan. Idan gwamna ne, wa ya bashi gwamna? Allah. A gujin Allah nake nema. Shi mutum ne, ni mutum ne. In kana maganan gwamna, gwamnan Borno Ali Modu Sheriff yana kan seat, wani ya zo from nowhere ya kada shi. Mu'azu yana gwamna a Bauchi, ya tsaya senator, wani ya zo from nowhere ya kada shi. Ga su Dankwambo a Gombe, even shi gwamnan mai ci din, gwamna ya tawar akan kujeran ya kada shi. Wallahi ban taɓa tunanin ina tsayawa da wani ba, ina tunanin ina tsayawa da mutum ne ɗan adam kamar ni, amma da matsayinsa da ƙarfinsa da mulkinsa baya hana in tsaya da shi takara, don yadda yake da ‘yancin ya tsaya, ni ma ina da ‘yancin in tsaya. Amma idan Allah ya bashi, wallahi zan taimake shi, wallahi zan taimake shi, kuma bana faɗa da shi ko kaɗan. Ka ji magana nake gaya maka nan, abun da na san zai faru ne, because duk abun da nake faɗa nan na san zai faru. Ni na san ba za mu yi ƙarfa ƙarfa ba.
Kuma na san za a yi mini zaɓe tsakani da Allah. Amma ina tabbatar muku da cewa idan Allah ya bashi, zan taimake shi. Wannan shine gaskiyar magana. In kuma Allah ya bani, zai tsaya ya taimake ni. Amma maganar wani karfa karfa da sauransu a yi mini, a yi mana. Ai wannan primary ne, ba general election ba ne. Wani ma ya yi rawa bare ɗan makaɗi. Don haka bana shakkan ko menene. Yawa adalci shine a kai mu zaɓe, mu je mu yi zaɓe, a irga mutanen mu, a ce yau gwamna ya ci zaɓe, alhamdulillah, sai in tashi in taya shi murna, sai mu mara masa baya, mu kada sauran jam'iyyu. Abun da ake shirin yi, idan har aka aiwatar da shi, ƙarshen ta za a ɗauki jam'iyyar ne a binne ta. Because ina wannan magana nake faɗa fa, ina son jam'iyyar nake faɗa wannan magana. Wani wani ba zai faɗa ba, kuma yana ma jam'iyyar munafurci da bala'i a ƙasa. Wallahi duk mutum da kaji yana faɗan abu, to yana gudun abun da zai zo ya faru, kada ya zo ya je kunya ne. Amma a dinga ɗauka a ɗaura, ɗauka a ɗaura, Allah ya kai mu da rai da lafiya, zan sake tara yan jaridun ce abun da na faɗa bai faru ba. Yanzu mun gaya musu, kuma muna gaya musu, kuma kuna ɗaya daga cikin magoya bayan da su kuke jin ƙorafin al'umma, kuma kuna isar da saƙo gare su. Muna gaya musu. Don haka babu wanda zai yadda a zalunce shi. A me yasa ƙasar ta shiga wa'ansu yanayi wanda bai da kyau yanzu? Ai zalunci ne. Duk inda kaga ake yawan zalunci, babu zaman lafiya. Ai idan da akwai adalci da sauransu, wallahi ba za mu shiga yanayin da muke ciki yanzu ba. Wannan gwamnatin fa ta zo ta samu ana cikin zalunci da sauransu. Ya za ta yi tackling zaluncin ma ya gagara, because dan zaluncin an bari yayi nisa. Amma duk abun da aka yi adalci, wallahi za a zauna lafiya. Ta ya zan ji shakkansa? Ba gwamna bane, ba mutum bane dan adam kamar ni? Allah ne halicce shi, ya halicce ni. Ka taba jin an bawa annabci? Ubangiji ya taba bada annabci ma dabba ne ko aljani ko kiyashi? Ba kan mutum yake bayarwa ba? Eh, duk mutum a duniya, duk yadda yake, karka cire tsammani zaka iya zamanto wani abu ko menene a duniya. Don haka don me zan ji tsoron sa da sauransu? In ji tsoron sa kan wani matsayi? In ji tsoron sa kan shi gwamna? A babu. Ina duba mandate na al'umma na ne, ina duba wani hali al'umma za su shiga, shi yasa na tsaya. In na tsaya ne don wani ya bani kuɗi, ko kuma na tsaya don in stepping down ma wani, gara da ban tsaya ba. Amma al'umma sun nema na tsaya musu.